Rundunar 'yan sanda za ta amince Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya gudanar da hawan sallah a Kano, ko kuwa za ta amince wa Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya gudanar da hawan sallah, ko kuma dukkan su sarakuna biyun za ta amince musu su gudanar da hawan sallar, ko kuma za ta soke gaba ɗaya? Wani abu da mutane ake ta dakon a sani shine wane sarki ne zai yi hawa a Kano. A baya a shirinmu da ya gabata mun ba ku bayanin yadda sanarwa ta fita daga fadar Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero, wadda ke nuna cewa sarkin zai yi hawan sallah karama a Kano, wanda ya aike wa rundunar 'yan sanda ta Kano takarda da take nuna cewar ya shirya tsab domin gudanar da wannan hawa. Sai kuma gashi gwamnatin Kano ta sanar da cewar Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu zai yi hawan sallah a Kano, wanda take nuna cewar Malam Muhammadu Sanusi na biyu shine ta sani a matsayin sarkin da zai yi hawa a jihar Kano. Wannan yasa ake ta tambaya, gwamnatin ta jaddada matsayarta kenan a baya wadda ta tabbatar da cewa Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu shine har yanzu halattaccen sarki a Kano, ko kuma za ta jira hukuncin da kotu za ta yi game da dambarwar masarautar Kano tsakanin sarki na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma shi Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Wasu kuma na ganin dama gwamnatin za ta fi sahalewa Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu domin ya gudanar da hawan sallah. To amma dai batun dubawar shine dama akan samu irin wannan sanarwa daga kowace masarauta. A wancan lokaci a baya ma an ga yadda fadar Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ta fitar da cewa za ta yi hawa. Daga baya kuma masarautar Kano ɓangaren Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu ita ma ta fitar da sanarwar cewar za ta gudanar da hawan sallah. A ƙarshe kuma rundunar 'yan sanda ta Kano ta sanar da cewa ta soke dukkanin wasu bukukuwa, ciki kuma har da hawan sallah da aka saba yi a Kano, saboda gudun wasu fitintunu da ka iya tasowa idan aka ce kowane ɓangare na masarautar Kano, ɓangare biyu kenan, sun gudanar da hawan sallar, tunda za a iya haɗuwa da juna kuma magoya baya za su iya haɗuwa, wanda ake fargabar hakan ka iya haifar da matsala ta tsaro a jihar Kano. Wannan batu na hawan sallah ya sa ana ganin rikicin masarautar Kano yana ƙara zafafa a 'yan kwanakin nan, daidai lokacin da mutane ke ta jiran su ji wane ne rundunar 'yan sanda za ta amincewa tsakanin waɗannan sarakuna guda biyu domin ya gudanar da hawa. Duk da cewar har yanzu masarautar Kano ɓangaren sarki na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu bata fitar da sanarwa a hukumance cewar za ta yi hawan sallah ba, amma dai gwamnatin Kano ta nuna cewar masarautar sarki na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyun ita ce za ta gudanar da hawan sallah. Hakan na nufin cewar bata san da shirin yin hawan sallah daga ɓangaren Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ba. Wannan ya sa mutane ake tunanin to ina makomar Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ake ganin yanzu bayan komawar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC kamar an haɗe gaba ɗaya an zama gida ɗaya, domin dama ana ganin cewar shi Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero yana samun kulawa ne daga gwamnatin tarayya, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. Shi kuma Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu yana samun goyon baya ne daga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tun a lokacin yana jam'iyyar NNPP. To sai kuma gashi yanzu gwamnan ya koma APC, amma dai alamu suna nuna cewar har yanzu Sarkin Kano na 16 shine sarkin da gwamnatin Kano take tafiya da shi bisa wannan shiri da take yi na cewar Sarkin Kano na 16 ɗin Malam Muhammadu Sanusi na biyu shine zai gudanar da hawan sallah a Kano. Rundunar 'yan sanda za ta amince Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya gudanar da hawan sallah a Kano, ko kuwa za ta amincewa Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya gudanar da hawan sallah, ko kuma dukkan su sarakuna biyun za ta amince musu su gudanar da hawan sallar, ko kuma za ta soke gaba ɗaya? Wannan shine abin da ake dakon aji, kuma da zarar wasu bayanai sun fita za mu sanar da ku, da muke fatan idan yanzu aka haɗu da tashar mu to a danna mana subscribe, kuma kada a manta a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa. Hakan zai ba ku damar samun su da zarar mun wallafa.